Wani mutum ne talaka fitik malam, suka haɗu da childhood friend ɗinsa wanda suka yi makaranta tare, sun daɗe ba su haɗu ba. Lokaci na ga kuɗi mafi girma ₦100 ne ko 200. Kawai ya je ce mishi, da Allah ina da saƙo zan baka, za mu yi magana. Kawai da ya ɗauko ya bashi abu tum haka a cikin buhu a ɗaure, ya tafi. Sai da ya tafi dare sai ya zo ya mai sallama, ce da Allah kuɗi ne na baka, ka biya buƙata, na ga rayuwar ta kunci, miliyan 1 ce. Kawai matan shi ji suka ji ana kuɗi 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 da tsakar dare. Ni wal Allah ni na san gurin, na je Nasarawa State lokacin ina ga 2001 2002, shekara 23 yanzu ko da huɗu. Kawai matan suka ji ana kuɗi, ni na sauka a makwabtan gidan. Me ya faru? Bai taba ganin kuɗin ba, shine yake watsa fanka fa. Fanka yake watsa ma kuɗin, kawai zai haukace. To ballantana wannan ka kai shi aljanna. Na computer science na karanta a kasu, akwai wani story mai ake ce mai skill wane ne, mai ake ce mai criminology ko wa sunan shi, wani course da ake na art da ake kawo ma 'yan science, a kai ma 'yan science su ma su yi ko skill, general skill ne ko general studies ake ce mai, ba naman general studies. Shi ne akwai pastor da ya ɗauke mu yake gaya mun, yake mun rantsuwa, ya ce akwai wani mutum da a coci yake da kuɗi masu yawan gaske. Da ya zo zai mutu, akwai wata mata da take yawan share titi, ta tsohuwa ce tana sharan titi, sai rubuta will, wasiya kenan, ya gaya ma lauyan shi cewan idan ya mutu a ba matan ne ko miliyan 50 ne ko 100 cikin kuɗin shi, wannan tsohuwan ya ce a bata, tana share coci kuma ta fita ta share titi, titin jama'a haka. To mutumin ko ilai ya rasu, aka zo kuma aka ɗauko lauyan ya kawo bayani, iyalan suka ce sun sani, kawai a bata. Shi ne sai aka ce to ai wannan matan mai shara a bata miliyan kaza, a bata miliyan kaza, ya za a yi? Sai aka ce a nemi spiritual guide, a nemo wanda yake zai sa mata imanin da za ta iya gane Allah zai iya bata wannan kuɗin, ma'ana wa an tu'mina bil qadari khairihi wa sharrihi, amma ta kofan kiristanci. Shine aka ce co fadan ya zo, shi co pastor ɗinsu, shi pastor da kansa yake faɗa mu, ya ce wallahi Ustaz, da aka kira pastor ɗin ya zo, sai ya kira ta, ya zo nan da matan nan, da ta zo na ce mata in Jesus name, ta ce amen. In Jesus name, ta ce in Jesus name, ta ce amen. Ya ce Yesu Almasihu zai iya ba kowa arziki, haka ne? Ta ce gaskiya ne. Kin san Yesu ya zo da arziki da kuɗi mai yawa, zai iya ba kowa ya samu? Ta ce eh. Sai ce to ki kaddara tunani naki, idan Yesu Almasihu yanzu ya baki kyauta naira miliyan 100, ya ne ne za ki? Sai ta ce sa, sai ta duka ta ce sa, I will give you half. Kawai sai suma. Ta ce ita ta tauka ta tatsuniya yake yi, shi kuma ya san da gaske ne akwai kuɗin. Ta ce eh, ya ce ta ce ya ce ta ce ya ce mata in Yesu ya baki miliyan 100 ya zaki? Ta ce sai raba biyu, sa baka rabi. Kawai sai aka ga ya sume. To shi da kanshi shi mai wa'azin ya suma. Lokacin da Yakowa yake gwamna a jihar Kaduna, Yakowa kun sai Yakowa gwamnan da ya faɗo a jirgi ya ƙone. Akwai ɗan garinsu da ya sa aka bashi kwangilan taki, supply na taki a lokacin yana gwamna. Talaka ne fitik, keke ke tura. Da alert ɗin kuɗin suka shiga, aka nuna mai tabbas kuɗin sun shiga, wallahi faɗi ya yi paralyze har ya mutu bai lafiya ba. Faɗi ya yi kai tsaye. To malam, ballanta na je aljanna, wannan fa duniya ce wadda ba bakin komai take ba. Jama'a mun fahimci wannan? To saboda haka Allah ta'ala ya kai mu aljanna.